Isra'ila ta kai jerin hare-hare a ƙasar Yaman. Asusun bada lamunin IMF zai tallafa wa ƙasar Siriya. Shugaban ƙasar Brazil ya murmure har ma ya bar asibiti bayan jinyar da aka masa. Isra'ila ta ƙaddamar da jerin hare-hare a ƙasar Yemen, kama daga tashar jiragen ruwa har zuwa wasu wurare daban-daban a Sana'a, babban birnin ƙasar. Rundunar sojan Isra'ila ta ce ta kai gagarumin farmaki da jiragen yaƙi, ciki har da jirage marasa matuƙa da sauran kayayyakin yaƙi. Duk a kan tursasa yankin da mayaƙan na Huti ke yi, inda suke cillowa Isra'ila makamai masu linzami tun daga kilomita kimanin 1,700. Wata sanarwa da aka wallafa ta ce Benjamin Netanyahu, firimiyan Isra'ila, shi ne ya ɗau wannan mataki na kai hari cikin Yaman a martanin da suke yi na jerin hare-haren da waɗannan mayaƙan Huti suke kai wa Isra'ila. Inda koda a wannan Alhamis ma wani harin mayaƙan na Huti ya ritsa da wata makaranta a cikin Isra'ila. Tun fara yaƙin Gaza ne dai mayaƙan Huti ke kai hare-hare a Isra'ila a matsayin agazawa Falasɗinawa da ke Gaza, waɗanda a cewarsu Isra'ila ke cin zalinsu. Asusun bada lamuni na duniya kuwa ya sanar da aniyar tallafawa sake gina ƙasar Siriya har in akwai buƙatar hakan. Daraktar sadarwar asusun na IMF, Julie Kozack, ta ce a shirye suke wato su yi aiki da ma ba da tallafi don sake gina ƙasar Siriya da al'ummarta. Jami'ar ta ce kawo yanzu yanayin ƙasar Siriya yana cike da ƙalubalen da alƙiblarsa ba a kai ga sanin inda ya fuskanta ba. Ta kuma bayyana cewa zai yi wuri yanzu haka a yanke shawarar kowace irin hulɗa za a yi tsakanin sabbin mayaƙan da suka karɓi iko a Siriya da kuma asusun bada lamuni ta duniya. Julia Kozak ta ce al'ummar Siriya sun sha wahala iri-iri tun fara rikicin neman kifar da gwamnatin Assad kusan shekaru 15 da suka gabata. Kuma yanzu lokaci ne da duniya ya kamata ta haɗa hannu don samarwa Siriyawan makoma. Da take jawabi wa manema labarai, daraktar sadarwar ta asusun IMF ta ce tun shekara ta 2009 babu wata tuntuɓa tsakanin gwamnatin Siriya da asusun IMF. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Dakarun Ukraine sun harba makamai masu cin zogon zango da wato da Amurka ta ba su zuwa ƙasar Rasha. Rahotanni suka ce Ukraine ta harba irin waɗannan makamai masu samfurin ATACMS har guda shida haɗe da uku da aka yi daga ƙasar Birtaniya waɗanda aka sani da Storm Shadows. Dama dai Ukraine na cilla makaman ne zuwa yankin Rostov da ke kudu a wato da ke kudancin ƙasar ta Rasha, harin da ma'aikatan tsaron Rasha ta tabbatar da shi. Sai dai ma'aikatar tsaron Rasha ta tabbatar da kakkaɓe dukkan makamai guda shida da aka cilla mata. Inda tuni Vladimir Putin, shugaban ƙasar ta Rasha, ya sha alwashin sake mayarwa Ukraine martani irin wanda aka cilla mata, wato makaman Oreshnik. Rasha ta bayyana cewa irin waɗannan makamai da bata sake kai hari wa Ukraine a kansu ba, amma yanzu dole ta sake amfani da su a yanda Ukraine ɗin take ci gaba da amfani da makaman da ta samu daga Amurka masu cin dogon zango haɗi da na Birtaniya. Shugaban ƙasar Brazil Luiz Inácio Lula da Silva ya koma Brazilia, babban birnin ƙasar, bayan murmurewa daga jinyar da ya yi. Lula da Silva ya yi jinya ne bayan da aka yi masa tiyata don hana jinin da ke ɗiga daga ƙwaƙwalwarsa, lamarin da ya ta bashi wahala a cewar likitoci. Masu aiko da labarai suka ce sun ga shugaban ƙasar ta Brazil lokacin da yake barin asibiti da aka yi masa jinyar a Sao Paulo.
inda tun makon jiya yake kwance sakamakon matsalar da ya fuskanta kafin daga bisani ya koma gidansa na kansa da ke Sao Paulo don murmurewa, inda a wannan Alhamis ɗin likitoci suka yarje masa na ya koma Brazilia. Ana dai sa ran zai koma aiki, inda ma har zai yi bikin Kirsimeti tare da jami'an gwamnati da sauran mukarrabai a daidai lokacin da duniya take wannan bukukuwa na Kirsimeti da ke tafe. Ƙarshen labaran kenan.
To a gaida Usman Shehu Usman da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To harkokin na yau za ku je da jam'iyyun adawa a Najeriya ke faɗin cewa kasafin kuɗin da shugaba Tinubu ya gabatar ba zai iya ceto miliyoyin 'yan ƙasar daga cikin halin fatara da talauci da ya musu ɗaurin butar malam ba. 'Yan Siriya Jamus su ne kaso mafi girma na ƙwararrun likitocin Jamus, to ko mai gwamnatin Jamus ɗin ke shirin yi a kansu bayan faɗuwar gwamnatin Bashar Assad? Idan kuka kasance da mu za ku ji ƙarin bayani, amma bari mu fara da jigon mu na wannan maraice. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da manyan laifuka ta Najeriya ICPC ta sanar da bankaɗo badakalar sama da faɗin maƙudan kuɗaɗe ta hanyar aikata almundahanar cin hanci da rashawa da ke durƙusar da tattalin arzikin ƙasar. Duk da nasarori na yaƙar masu wannan hali da hukumar ke bayyana samu a ƙasar. Wakilinmu da ke Abuja Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Bincike ne da hukumar mai yaƙi da cin hanci da rashawa da aikata miyagun laifuffuka a sassan gwamnatin Najeriya ta ICPC ta gudanar, da ta bayyana cewa ya kai ta ga bankaɗo zargi na cin hanci da rashawa mai yawan gaske da ita kanta ya bata mamaki a ɓangaren da ba a tsammanin wannan mummunar barna tana faruwa. Dr. Musa Adamu Aliyu shine shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ɗin a Najeriya.
Inda mutane suke karkatar da kuɗin gwamnati wajen ma'aikatan bogi da kuma pension ɗin bogi, kuɗaɗe ne masu mugun yawa waɗanda inda an yi amfani da su ne ya kamata za a iya ɗaukar matasa da yawa da ba su da aiki a Najeriya, amma wasu suna amfani da wannan damar su karkatar da wannan kuɗin zuwa aljihunsu. Da kuɗaɗe da muka kwato da kuma kadarori wanda muka hana a taɓa biliyan 30 zuwa 40.
A ɗaya ɓangaren dai aiki ne da hukumar ta yi na bibiyar ayyukan mazaɓu da akan baiwa 'yan majalisun dokokin Najeriya su yi, inda a wasu lokuta akan samu zargi na karkatar da kuɗaɗen ko ma a yi aikin da bai dace ba. Hukumar ta ce binciken da ta yi ya ba ta nasarar toshe kafar zurarewar kuɗin da suka kai biliyan 30. Malam Hassan Salihu mataimakin darakta ne a hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC.
Mun yi bibiya da ainihin wato ayyuka a jihohi 22, project wajen guda 1,500 wanda kuɗinsu ya kama jumla biliyan 610, kuma an samu kuɗaɗe masu yawa. Sannan mun hana kuɗaɗe wanda da bami ba za a kwashe su sun fi biliyan 30.
Muni da illar da wannan matsalar cin hanci da rashawa ke yi ga tattalin arzikin Najeriya na da yawan gaske. An kirta cewa ta kai dala biliyan 550, kusan adadin kasafin kuɗin ƙasar na shekaru 7 kenan. Akwai dai shugabannin ƙungiyoyin farar hula da suka bayyana munin wannan barna irin su Auwal Musa Rafsanjani, shugaban ƙungiyar yaƙi da cin hanci da rashawa ta CISLAC.
Yadda za a iya auna illar cin hanci da rashawa a Najeriya shine inda kamar baya muke ci ba ma yin nasara. Kamfanoni da dama sun rufe, ba sa iya yin aikace-aikace saboda cin hanci da rashawa da kuma karɓar kuɗaɗen haraji na boge. Wato masu sa hannu a jari ba sa iya zuwa Najeriya yanzu, fita ma suke daga ƙasar.
Duk da nasarorin da ake samu, akwai ƙalubale na ɗaukar lokaci ana shari'a. A baya an yi ƙoƙari na samar da kotuna na musamman domin yaƙar masu cin hanci da rashawa, amma har yanzu shiru kake ji. To sai dai hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawan a Najeriya a yanzu sun ɗauki sabon salo na haɗa kai a tsakaninsu, musamman ICPC da EFCC, ta yadda aikin zai tafi tare. Har ila yau ga Dr. Musa Adamu Aliyu, shugaban hukumar ta ICPC a Najeriya.
Mun haɗa kanmu cewa in dai EFCC na binciken abu, to ICPC ba ta yi. Idan ICPC tana yi, to EFCC ba za ta yi ba.
Ɗaya daga cikin matsalolin da har yanzu yaƙi da cin hanci da rashawan Najeriya ke fuskanta shine rashin dokar da ke samar da kariya ga masu tonon silili a ƙasar, abin da ya sanya masu wannan aiki na hura usur.
Suka yi sanyi sosai saboda rashin samun kariya. To sai dai duka shugabannin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawan na ICPC da EFCC sun bayyana buƙatar Majalisar Dokokin Najeriya da hanzarta amincewa da dokar da ke gabanta domin tabbatar da samar da kariya ga masu tonon silili a cikin ƙasar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To yaƙi da cin hanci da rashawa na zama batun da har yanzu 'yan Najeriya ke nuna rashin gamsuwarsu da cewa da gaske ake yin sa. Daga nan ban ta wayar tarho na tantabi Farfesa Mamman Lawan Yusufari, masanin shari'a a Najeriya ko mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, wanda ya ce har yanzu akwai sauran tafiya game da ayyukan da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa ke gudanar da al'amuransu a Najeriya.
In ka duba yawan cin hanci da rashawa da yake faruwa a Najeriya, aikin da suke yi din ya nuna akwai sauran rina a kaba sosai. Ya kamata a ce ya zarta abin da suke yi yanzu, saboda har yanzu akwai masu wannan laifi suna yawo a ƙasa kuma suna cin karensu ba babbaka. Kullum gaba ta fi bayan muni, baya ta fi gaba kyau kullum a Najeriya.
To Farfesa, wani ɓangare da ake kokawa da aikin waɗannan hukumomi shine kamar suna da saurin zuwa kotu ba tare da sun kammala bincike ba, inda wasu lokuta ake watsi da shari'ar su ko kuma ƙarar da suka shigar, wanda kaga an ɓata lokaci da kuma kuɗaɗen al'umma wajen yin shari'ar.
Eh, lallai akwai wannan koke da ake yi sosai. Ina tunawa farkon wannan shekarar akwai kwamiti da babban lauyan gwamnati na tarayya ya kafa. Allah ya sa ina ɗaya daga cikin wannan kwamiti ɗin da muka duba wannan al'amari, kuma mun tabbatar da cewa lallai hakan na faruwa. Ita kotu kuma kullum da shaida take aiki, sai idan shaida ta tabbata tukun za a iya zartar wa da mutum hukunci. To binciken da suke yi din yana da rauni sosai, ana yin gaggawa.
To Farfesa, akwai wani ɓangare kuma na batun kalmar nan da a turance ku masana shari'a kuke cewa plea bargain. Misali, ana zargin mutum ya saci miliyan 1, a ce dawo da 500,000, ka tafi da 500,000. Shin kana ganin wannan yana taimakawa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya?
Gaskiya wannan abin ya kawo cece kuce, musamman 'yan shekarun bayan an yi ta cece kuce akan wannan al'amari na plea bargain. A dokance dai akwai shi, an ba da dama za a iya yin sa, to amma gaskiya baya haifar da ɗa mai ido, saboda abin da yake nunawa shine iya yawan kuɗin da ka sata daga lalitar gwamnati iya shagalinka a Najeriya. Idan ka saci biliyan 10, dama za ka kwana da shirin cewa watakila a kama ka a kai ka kotu, kuma an kai ka kotu akwai damar a zo a sasanta da hukumomin nan da suka kama ka, a ce ka dawo da wani abu, ka riƙe wani abu, shikenan magana ta wuce.
To amma hakan ba kamar yana halarta cin hanci da rashawa ba ne ba da ma satar?
Yawwa, to ai Abdulkarim, shine ɗaya hannun da za a duba. Hakan kuma idan akwai wannan damar yana sa mutane su ci hanci da rashawan nan ya zamanto mai yawa, yadda ma an kama su za su iya sarar da wani ɓangare na abin da suka sata din.
Ta ya za a yi ma waɗannan hukumomi su gamsar da 'yan Najeriya cewa aikinsu suna yi ne bisa gaskiya da amana, idan aka kalli musamman tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello da irin su shugaban majalisar dattijai yanzu Godswill Akpabio, batun wannan albandana da badakala ta yankin Niger Delta, da irin su hukumar gyaran fansho ta daɗin nan idan zaka iya tunawa ta su Abdulrashid Maina da sauransu?
To Abdulkarim, yadda za a gamsar da 'yan Najeriya shine lalle waɗanda suka yi rashin gaskiya ya zamanto hukumomin nan sun kama su, sun musu shari'a, kamar yadda muka gani 'yan shekarun baya an hukunta tsohon gwamnan Plateau Joshua Dariye, an hukunta tsohon gwamnan Taraba Jolly Nyame.
To amma sai kuma ku masana shari'a kuka ce doka ta bawa shugaba dama ya yafe musu, kuma an ga tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yafe musu.
Ya yafe musu, haka ne. To amma dai akalla ai an ga cewa kotuna sun yi aikin su, hukumomin nan su ma sun yi aikin su, an tabbatar da cewa an kama su da laifi har sun yi zaman gidan kaso tukunna aka ba da wannan dama ta yafe musu, shugaban kasa ya yafe musu.
Farfesa Mamman Lawan Yusufari, masanin shari'a a tarayyar Najeriya, kuma ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan maraice kenan. To yanzu dai a Najeriya, yayin da gwamnatin tarayyar ƙasar ke ikirarin fara ɗaukar saitin hanya miƙaƙƙiya mai ɓullewa, ga dukkan alamun wannan batu bai gamsar da jam'iyyun adawar ƙasar ba, waɗanda ke faɗin cewa kasafin kuɗin ƙasar ba zai iya ceto miliyoyin 'yan ƙasar daga cikin halin fatara da talauci da ya musu ɗaurin butar malam ba. Wakilinmu Abuja Ubale Musa ya yi nazari a kai, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A takarda dai,
Kasafin na zama mafi yawa a tarihin tarayyar Najeriya, kuma an kirgo triliyan da daman gaskiya wajen batun tsaro da ci gaban al'umma. To sai dai kuma an gaza burge manya da kila ma ƙananan jam'iyyu na adawa da ke a tarayyar Najeriya da ke faɗin ba daidai. Kuma kama daga PDP da ke zaman jagora ya zuwa saura cikin batun na adawa dai. Daga dukkanin alamu ra'ayi ya zo kusan guda kan kasafin. PDP da ke mai da martani bisa kasafin dai ya ce bai daidai da bukatun da ke cikin ƙasar a halin yanzu ba, kuma ba zai ceto tarayyar Najeriya cikin halin ruɗu ba. Surutu ne irin na gadon gado, amma kuma mara tasirin da 'yan ƙasar ke da buƙata. A tunanin mataimaki na kakakin jam'iyyar na ƙasa Ibrahim Abdullahi.
Ba yawan kasafi ba ko ƙudurin gwamnati, a'a, ya karkata wurin more rayuwar talaka, wurin jin ƙan talaka, wurin tausaya ma talaka. Idan wannan shine, to dole ne mu ma mu saurara mu ga cewa duka al'umman ƙasa za a amfana. Amma abu ne wanda ya karkata wurin akasari jin daɗin ma'aikatan watan gwamnati, tausaya ma talaka, haraka na tsaron nan da haraka na ilimi da harkar noma, tausaya masa a rage raɗaɗin talauci, a sauke kayan abinci. Wannan harajin da ake hawa a yi yunkurin da za a yi mai garan bawul domin talaka ya samu ya sheda, talaka ya samu ya ci abinci, talaka ya samu ya kwanta a Najeriya. Amma a halin da ake ciki, wannan kasafi duk da yawan shi ba karkata shi aka yi domin inganta rayuwar talaka.
Kokari na tausayawa talaka ko kuma bakar siyasa ta ƙasa. Duk da cewa dai batun tsaro ya ciri tuta cikin kasafin a shekarar mai kamawa. Cin hanci da ke cikin tsaron dai a faɗa Buba Galadima da ke zaman shugaban kwamiti na amintattun jam'iyyar NPP ta adawa. Ya saka da kamar wuya tsallan murnar yiwuwar ƙarar rashin tsaro a shekarar da ke shirin kamawar.
Harkar tsaro ita ce ta samu babban kaso, amma ai ko tun da can a baya akan ba da irin waɗannan kuɗaɗe a hukumomin tsaro, amma fa ba su yi aiki da shi ba. Akasarin kuɗin yana ƙarewa a aljihun waɗanda suke yin aikin. Shi yasa har yanzu haƙar mu bata cimma ruwa ba a garin daƙile rashin tsaro a Najeriya.
Ko bayan hancin da gaza tabbatar da gaskiya cikin halin niyya ɓangare na masu mulkin tarayyar Najeriya da yi. A faɗar Shehu Musa Gabon da ke zaman shugaban jam'iyyar SDP na ƙasa, ya sa cimma dama ɓangare na masu tsintsiya da ke bisa mulki komawa bisa mafarkin rana.
Ka dubi tattalin arzikin ƙasar China, suna da population biliyon 1 da wani abu, amma talaucin ƙasan ya ragu yanzu kusan 70%. Mu population ɗinmu nawa? 200 da wani abu. Ko toothpick kake yi kana saidawa a Najeriya, za ka samu abin yi. Me gwamnati take ta taimaka mutane su yi toothpick? Ina jin ko pencil fa baya a Najeriya. To ta ya kake maganan dawo da tattalin arzikin ƙasa da irin wannan budget ɗin? Har yanzu budget na 2023 har yanzu ba gama implementing ɗin shi ba. In ka je agencies, ministry agencies ba sa biyan salary. To ya za ka ce ma'aikacin gwamnati wanda baya da abin da zai ci, baya da motan hawa, ya ajiye motansa ba zai iya sayan mai ba, zai so ya kashe kansa wa Najeriya ta ina?
Koma ya take shirin da ta kaya alkalin gwamnatin ƙasar da ke karatun haske da kuma sadawa da ke faɗin ana shiga duhu. 'Yan dokar da ke shirin kallon kasafin da sun ce suna shirin bayar shugaban ƙasa albashi na watanni guda 6 domin rage raɗaɗin rayuwa da talauci cikin ƙasa. Naira miliyan 704 ne dai wakilai 369 da ke a majalisar wakilan tarayyar Najeriya suka ce za su miƙa wa shugaban ƙasa domin a kashewa talaka a cikin sunanan tausayi da ƙarin jin ƙai. Ubale Musa, DW Hausa daga Abuja a Najeriya.
To daga tarayyar Najeriya sai makwabciyar ta jamhuriyar Nijar, inda tun bayan hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya da sojoji suka yi a Nijar ɗin, ƙasashen duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka fara tsokaci da cewa sojin na takura al'ummar ƙasar ta hanyar daƙile musu faɗin albarkacin baki da ma walwala kamar yadda dokar ƙasar ta yi tanadi. To sai dai wasu 'yan ƙasar na da saɓanin ra'ayi a kai, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin rahoton wakilinmu na jihar Tawa, Isuhu Mamman.
A ranar 26 ga watan Yuni ne sojojin ƙasar suka karɓe iko ga hannun Bazoum Mohamed, sai dai kuma tun daga wannan lokacin jama'a ke taka tsantsan la'akari da irin kamun luddan sojoji ga iko a duk ƙasar da aka samu sauyin mulki da ƙarfi. A nan Nijar ma an shiga wani yanayi wanda ya kai ga kame-kamen wasu daga cikin 'yan ƙasar, musamman tsaffin magabatan mulkin da aka kifar. Ko baya ga shugaban ƙasar da ake ci gaba da tsare da shi, in ji Ma'azu Bazo, wani mai sharhi kan al'amuran siyasa.
Abin shahi 'yan siyasa, in ka diba shugaban parti Alhaji Fumku Gado shi a gidan kwaso, Alhaji Abu Isuhu shi ma a gidan kwaso, su kalla tari nan su mate su Alet mu gaskiya su a gidan kwaso. Nan dai ne ga ya kamata a gyara.
To kowane yanayi haƙƙin bil'adama ke ciki a ƙasar tun bayan jin mulkin? Dr. Muhammadu Altanamaiwa, malamin koyar da dokoki da shari'a a jami'ar Tawa, na cewa.
Mutane suna dibi ne da irin yadda aka kama wa'ansu aka rihe incin da ya kamata a diba in hukumar mulkin soja ta wanzar da shi shine incin ɗan adam a masa adalci, ya je gaban mashara'anta a shurare shi, la'akari da yadda sojojin suka yi alkawalin cewa za su ingantar da jagoranci.
A 'yan watannin baya-bayan nan dai sojojin sun ƙara matsa ƙaimi ga sa ido ga abin da ke kai komo daga cikin al'ummar ta amfani da hujjar tsaro.